Turƙashi, zazzafan martanin Dauda Kahutu Rarara da 'yan Kwankwasiyya, inda yake cewa shege ka fasa, duk abin da suka ga dama su mini, don kuwa na san ina da mai gida. Cewar Dauda Kahutu Rarara, inda yake zagin Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf a wani bidiyo da ya saka jiya. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ku ga wannan bidiyo da idonku. Kada ku manta, idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan channel ɗin, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC, wato Dauda Kahutu Rarara, ya yi zazzafan martani zuwa ga 'yan Kwankwasiyya, inda yake cewa shege ka fasa, ma ga abin da za ku iya. Bayanar wannan bidiyo ya jawo gagarumar rigima tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Kwankwaso ya fusata ya ɗau zafi ya ƙara cewa duk ranar da wannan mawaƙi ya bari suka haɗu, to sai dai kuwa a yi ko shi ko shi. Inda ma kuma sabon gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf, ya ƙara faɗin cewa yana nan yana nan zuwa, ma'ana dai wannan dai Abba Kabir Yusuf kawai ya yi karin magana a nan wajen. Don kuwa gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙara cewa ofis ɗin shi na 1313 yana nan, aiki zai biyo ta kan shi a matsayin ruguzau ɗin da yake yi. Inda Abba Kabir Yusuf ya ƙara bayyana wa jama'a kan cewa sai ya rushe ofis ɗin Dauda Kahutu Rarara, kuma sai ya masa korar kare daga jihar Kano. Ta tabbata Dauda Kahutu Rarara ya yi ban kwana da jihar Kano kenan ba don yana so ba, sakamakon irin cin mutuncin manyan jihar Kano da yake yi. Masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.